Masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar yadda aka saba, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake MON, kuma sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, kuma gashi yau ana damawa da su. Hakanan kuma masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi ne da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma shahararre ne, gogaggen ɗan kasuwa kuma manomi da dai sauransu. A daidai lokaci za mu je ga dakta inda za mu tattauna muhimman batutuwa. Dakta, barka da rana, barka da wannan lokaci. To masu kallon mu, shirin da Siyasar Mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je wajen takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai muka sai mu ce a dakace mu. Don haka yake masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kamar da na shaida muku, a ha yanzu dai muna jiran shigowar shi Dr. Bature Abdulaziz. A daidai lokaci za mu duba wasu kitimurmura na abubuwa da suke ta faruwa da za mu tattauna wasu muhimman batutuwa game da wato leƙawa ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Idan muka kalli siyasar duniya a yanzu, abin da yake faruwa bai wuce wato batun maganan ƙasar shugaban ƙasar Venezuela ba, wanda mun ga ƙasar China da ƙasar Iran sun gargaɗi ƙasar Amurka na cewar suka nemi Amurka da ta sako wannan wato a shugaba da ta kama, wato Maduro. To har zuwa yanzu dai shirin na Siyasar Mu kenan da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ha ila yau kuma za mu kalli batutuwan da suke ta faruwa a siyasar cikin gida kafin wato a dakta din ya shigo zuwa daidai wani lokaci. Hakanan kuwa za mu kalli batun nan da yake ta siyasar a 2027 da irin kitimurmuran da ake toyawa da wasu batutuwa da musamman ma tarkatarkan siyasar arewacin Najeriya a daidai wani lokaci. Hakanan kuma idan muka kalli batun nan na batun komawar Abba Kabir Yusuf, idan muka kalli batun komawar Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, za mu ga har yanzu dai ana ci gaba da wato kitimurmura dangane da komawar wato shi gwamna ɗin har zuwa yanzu dai, amma ba a san ina kuma aka wato ina aka dosa ba. Amma dai har yanzu masana harkokin siyasa suna ta ganin cewar akwai abubuwa da ya kamata a ce an fahimta ko kuma ina aka dosa dangane da makomar siyasar shi wato Abba Kabir Yusuf, kasancewar an ji wasu maganganu na shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ake ganin ubangidan siyasa ne ga shi gwamnan jihar ta Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma masu fashin baki suna ganin cewar anya babu wato abu ba irin abun nan ne da ake cewa walakin goro a miya ba. Abubuwa dai suna nan suna tarin caɓewa har zuwa yanzu. To amma dai ba mu san ina kuma aka dosa ba. Amma dai daga nan zuwa kowane lokaci za mu san menene makomar siyasa din. Amma kun ji abin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa wato duniya, irin yadda shi wato Abba Kabir Yusuf ya bayyana shi a matsayin Malam Aminu Kano. To.
To masu kallon mu, shirin na siyasar mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Har zuwa yanzu dai muna jiran shigowan shi dakta, wato bakon namu Dakta Bature Abdulaziz. To wannan haka yake. A cikin kuma kamar yadda na shaida muku, har ila yau batun mu kalli batun sha'anin tsaro da taɓarɓarewar tsaro da ake ta ganin abubuwa suna ta faruwa, ga su nan dai kamar yadda ya kasance, amma har zuwa yanzu dai ba a san kuma a iya cewa bari a duba a jira a ga kamun ludayin shi babban ministan wato a tsaro na Najeriya kuma tsohon shugaban hafsan sojoji, inda zuwa yanzu dai a iya cewa an yaba da kamun ludayin shi wato a daidai wannan lokaci. To har ila yau kuma idan muka kalli wasu batutuwa din, za mu ga mu kalli abin da yake faruwa dangane da siyasar 2027, amma dai har zuwa yanzu abubuwan bai kai ga ya kawo ba. Har ila yau kuma mu kalli siyasar ta 2027 da kuma irin abubuwan da yake zuwa musu da kuma yadda kake kallon siyasar ta fuskacin abubuwan da ake hasashen za su iya faruwa nan ba da jimawa ba, domin yanzu wannan sabuwar shekara da muka shiga ta shekarar 2026, a iya cewa an shiga shekarar kakar zaɓe. Ma'ana dai duk wani abun da kulle-kullen da ake ta yi da kulle-kullen da ba a san ina ne makomarsu ba, a iya cewa yanzu a wannan sabuwar shekara da muke ciki yanzu ne za a sar wato makomansu. Idan muka kalli wani labari ke cewa a shi gwamna Abba ya kafe kan komawa APC, in ji wato adadin jigajigan da za su wannan da za su iya komawa duk da irin barazana. Ana ci gaba da tattaunawa kan batun yunkurin sauya shekar da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf yake yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Tun da farko dai an tsara gwamnan zai koma APC na yau Litinin 5 ga watan Janairun 2026, amma daga baya aka ɗage lokacin. Wata majiya ta ba da tabbacin cewa babu gudu ba ja da baya kan sauya shekar gwamnan duk da adawar da Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi da wannan tafiyar. To, koma dai menene, shirin siyasa ne kowa haka kullum muke gaya muku cewar babu abokin gaba na dindindin a siyasa, hakanan kuma babu aboki na dindindin a siyasa. Yau kana iya ka je ka zagi ne a ɓangaren jam'iyya wanda ake ganin cewar jam'iyyar ku ba ɗaya ba ne, kuma yau kuwa ya gare ku shiga kuna jam'iyya ɗaya. Don haka bai kamata kullum mu ɗauki gaba muna gaba da juna don kawai bambancin ra'ayin siyasa ba. Ya kamata mu yi siyasa ne ba da gaba ba. Yau ɗin nan kuna zamowa abokai a jam'iyya saboda ra'ayin kuɗi na siyasa, ta yiwu abokin tafiyar taka ya canza wato manufa ya ko kuma ya canza ra'ayi. Mu kalli duk abubuwan da suke ta faruwa dangane da abin da ya shafi siyasar ta 2027 da dai makamantansu kamar yadda ake ta wannan. Za mu kalli batutuwa dai da dama da suke ta faruwa a daidai lokaci. Za mu ga cewar to yanzu ina aka dosa dangane da batutuwan na siyasa dai da yake ta faruwa zuwa yanzu. Za mu ga abubuwa suna ta faruwa, suna ta wakana da dai makamantansu, amma dai zuwa yanzu watakila an sar ina iskan guguwan yake kadawa. To kuma dai menene, zuwa yanzu dai batutuwa suna ta faruwa, cece kuce ya barke dangane da yadda ake ganin cewar shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya yi ganawa da shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dangane da komawarsa. Ku duba ku kalli siyasar yadda take da'iran take. Shi Abba Kabir Yusuf ana hasashen zai koma mai jam'iyya mai mulki ta APC, wanda an san kuma tata burza da yake tsakanin jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar APC. A iya cewa yanzu lissafi ya kuncewa ita jam'iyyar ta menene, jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki. Ana ganin cewar menene yanzu makomar siyasar, domin kuwa ita jam'iyyar APC kullum burinta shine tana cike da farin cikin ganin yadda ake tururuwa, ake wato ake komawa jam'iyya mai mulki, ake ta ganin cewar ana ta barbaran wasu ma ana zargin cewar kuɗaɗe ake ta basu da dai makamantansu. Amma dai ko menene, a iya cewa lokaci yayi da za mu je mu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin zai ɗan muka sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna ba ku haƙuri na rashin wato samun dakta dai wanda yake hakan ya samo bayanai na wato tangarɗan sadarwa da dai makamantansu. To bari mu kalli wasu takaitattun labarai da suke faruwa a daidai wannan rana, alabashi idan muka kammala duba wasu labaran kana sai mu leƙa mu ga wato mu yi sharhin wani labari ɗaya zuwa biyu. Za ku ga akwai labarin da ke cewa an kashe 'yan wato a 'yan ƙasa 32 a lokacin mamayar Amurka a Venezuela, in ji gwamnatin Cuba. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa da dumi-dumi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanar da koran kociyanta wato Ruben Amorim, a iya cewa saboda watakila rashin tabuka abin a zo a gani ne. A nan kuwa za ku ga cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita kuma tana ta cika da murna saboda ganin irin bajintan da take yi a wannan kaka, amma dai masana harkokin wasa suna ganin cewar da an je an yi gaba can kuma ƙungiyar za ta iya komawa baya. To wannan ba na faɗa ba. Haka nan kuma akwai labarin da yake nuna cewar har zuwa yanzu dai, masu kallon mu, shirin na siyasar mayo kenan, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin zai dawo muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na shaida muku, muna ba ku haƙuri na cewa dama mun gaya muku cewar daga nan zuwa kowane lokaci dakta zai shigo tare da mu a daidai lokaci. A wannan haka yake, ban san ko dakta ya shigo ba. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Na shigo, na shirya ma.
To dakta, barka da wannan lokaci, muna yi maka barka da rana. To wannan haka yake, dakta, muna yi maka barka da rana tare da fata an wani cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
To masha Allah rabbi. To ha yanzu dai batun maganan ƙiƙiƙaƙa da aka yi ta yaƙi cin yaƙi cinyewa, batun maganan harajin nan wadda aka fara wato cirewa 'yan ƙasa batun maganan haraji tun ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Ha yanzu dai 'yan Najeriya sun gagarin haƙuri, suna nuna cewar wannan haka ɗin ba daidai ba ne, domin suna ganin cewar abin da aka tafka muhawara a gaban majalisa daban da abin da kuma shugaban ƙasa ya rattaba hannu, wadda ake zargin cewar akwai wani cushe ko kuma akwai wani almundana wadda 'yan ƙasa ba su iya ganewa ba. Me dakta zai iya cewa kan haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato gap communication shi yasa duk aka sami wannan latti. Wallahi ni ma ina nan yara ne nake ga ɓangaren mu ne muka samu matsala, mu mun tsammanin ku ne ma masu matsala. To bari mu wuce direct wajen abu. Babu shakka dole ne 'yan ƙasa su yi ta gunaguni, su yi ta maganganu. Ai abin da yake sa zargi shugabanni su yi abu a lulluɓe, ko su yi abu a ɓoye, ko su yi abu an gano cewa abin bai yi daidai ba, amma kuma ba su yi wani ƙoƙari su ga me za su fi don su gyara ba. Shugaban ƙasa shi yana cewa da aka yi masa magana kamar yadda aka buƙata haka ya koma gyara. To amma da zama abin ya riga ya taho a lulluɓe, sai ya zama lulluɓe wannan ta sa gaba ɗaya kowa a hankalinsa bai kwanta ba. Kamar dai yadda muka kira wancan satin, a masu babban ƙarfi idan wannan hannu ya sa musu shi kashi 4, to muna roƙon gwamnati ta mai da shi kashi 1 ko kuma kashi 1 da ɗan waɗansu. Matsakaitan 'yan kasuwa ko matsakaitan masu ƙarfi su kuma nasu a mai da shi ko kuma 75% na maimakon a ce an ɗora dai abin da ba za su iya ba. Su kuma gaba ɗaya ma masu ƙaramin ƙarfi, masu ƙananan masana'antu ko masu ƙananan kasuwanci ma, to kamata gaba ɗaya ma a yafe musu, a bar su in so su ci ni'imar da shugaban ƙasa yake cewa wannan haraji zai kawo alheri, wannan haraji zai kawo ni'ima, wannan haraji. To arzikin Najeriya gabaki ɗaya a hannun 20 zuwa 25% yake. In babban arzikin ne ma a hannun 10% yake. Ka gani? Matsakaitan su ne yake gaban 15% a taƙaice, amma ragowar 80% ko 75% wallahi su gaba ɗaya ana ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka karɓo arzikin, a karɓo harajin daga wajen masu ƙarfin da manyansu da matsakaitansu, ƙananan ƙarfi su kuma a gina ƙasa suke ba da gudunmawarsu ta gina ƙasa. Ma'aikacin hannu ne, ɗan kasuwa ne ƙarami, manomi ne ƙarami, ya zama da cewar duk waɗannan mutane su ya kamata a ce amfanin harajin da aka karɓo ya yi amfani a kansa. Amma lalle ne har ni ma da kaina ya kamata in biya haraji, domin haraji kamar yadda ka faɗa, duk ƙasar da ka sani ta duniya komai ci gabanta to haraji ne yake tafiyar da ita 30 to 40%. Ko America 30 to 40% haraji ne yake tafi da ita. Kuma ko Saudiya duk kuɗin nan da take da shi, in ga gudunmawar da haraji, saboda tana da ɗaya daga cikin ƙasashe uku da suka fi samun maziyarta a duniya: America, Saudi Arabia, America, Italy suna samun wannan maziyarta sosai, amma a wannan bai hana su nemi haraji su karɓa ba, musamman maziyarta ƙasashen da suke ziyartar su, nan suke samun harajin. Amma haraji ce rana ɗaya mai bai arzuta a rana ɗaya ba, a ce za a sa wa mutane harajin da zai arzuta Najeriya a lokaci ɗaya, da mutane za su ji da takura. Saboda haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, da abin da ga shugaban ƙasa ya jajirce ya ce shi yana ganin ya yi ƙoƙari, to lalle za ka ga ina da gaskiya, ina da gaskiya. Amma duk da haka dai muna kira mu 'yan Najeriya da a ƙara dubawa a sassauta. Ai ja da baya ga rago ba bai zan tsoro ban ji mai waƙa, kimtsin yaƙi ne. Saboda haka dan shugaba ja da ya faɗi magana ya ɗan jawo baya, ai ba tsoron jama'a ne yasa ya jawo baya ba, tausayin to ya tausaya dan komai daidai ya zama na cewa ya samu abu samu masana sosai, ba masu yin aiki ba dan ƙasa ba, ba dan Allah ba, ba dan ƙasa ba, ba dan shugaban suna aiki kawai don su yi gwanin su ta dukiya su kwaɗaita shugabanni. Wani lokacin ya zama su hau kai su jajirce. Amma dai mun gode Allah, shi wannan Malam Tinubu wallahi ba mai tsayawa ne jajirce abin da ransa yake so ba. In dai ya ji abin da jama'a suke, to yana sassautawa ya duba ya shiga, shi muke kira ya duba ya shiga. Manyan ƙarfi, maimakon a sa musu 4%, to a sa musu 1% ko 1%, wato ko 1.5% kashi. Kuma masu ƙaramin matsakaici su ma a bar su biya 50%, wato rabin ɗaya kenan, 75%, kashi 75 a Bai ma kai ɗaya ba nasu.
Na'am.
To wannan ya shi ne kuma alherin da ake cewa zai gina ƙasa, za a gina ƙasar da shi, to sai a sako da shi wurin na ƙasa, su kuma na ƙasa musu yadda za su gina ƙasar, a ƙara musu wayarwa da kai da kishin ƙasa da 'yan ƙasa, maimakon mutum ya zama kawai da dama ya samu a wurin gwamnati ya rufe ido ya ta cutar jama'a. To kar ya zama mutanen kuma su ma kansu masu ƙaramin ƙarfin, idan sun samu irin wannan dama, kada su rufe ido. Dama ce ta zo daga wajen gwamnatin ƙasa don a gina ƙasa, kuma sai amfani da ita ce ta zaluntar mutane wajen aikace-aikace, wajen siye da siyarwa, wajen aikin gona. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake, dakta. Bari mu kalli wato harin ta'addanci da ya faru wanda aka kashe mutane da dama a jihar Naija, wadda na ga ƙungiyoyi da dama sun fito sun yi Allah wadai. Me za ka iya cewa kan haka?
To, jihar Naija dai, wato jiha su iri daban-daban. Cikin albarkatun da take da shi har da girman daji da yawan daji. A yawan dajin nan nake ga miya suna ganin ba su da samu mafakar da suke so wurin da ya kai kamar. To muke kira dai ga shugabannin Najeriya, suna ƙoƙari iyaka ƙoƙarinsu, amma dai su ƙara a kawo a ƙaro kayan aiki na zamani, ana siyowa, ana siyowa. Mu ba mu taɓa ganin laifin gwamnati ba. Kuma jami'an tsaro suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙari, kuma a ƙara ƙoƙari kamar da aka ce an yi malaman gandun daji kuma sojojin gandun daji masu, wato duk wani gandun daji da ake da shi a jihohin nan guda biyar ko bakwai da ake rigima, to wayannan sojoji 7,000 ne ko dubu nawa za a raba su wayannan wuraren gandayen daji, inda zai zama da cewa a nan miyagu suke fakewa su ta'adi, ko kuma an san ta'adda. Amma idan da jami'ai wani shugaban ƙasa ya ƙirƙira kan cewa duba wayannan wurare, to za ka ga waƴansu abeban sun yi sauƙi. Kuma farmaki ko kuma hari in an kawo wa gari ko an kawo kasuwa ko an kawo mutane, za ka ga wayannan malaman gandun daji suna kusa da jama'a, yadda zai zama cewa sadda ake rigimar sun je, ko kuma a'a, inda ɓarayin suke sun yi ɓarna za su zo su wuce ko za su zo su tafi, za su dinga ganin su a fake, ko kuma su gan su daga wuri kaza za su wuce su zo wuri kaza. To a nan malaman gandun dajin yana da kyau ƙwarai shugaban ƙasa ya ƙarfafa musu wato kayan aiki. Ka san malaman gandun daji da duk kawai gora ce, sanda ne kawai suke da shi. To yanzu magana ta wuce ta da, magana ta wuce lokacin da da ake cikin kwanciyar hankali. Yanzu kowa aka sa shi aikin tsaro, to fa sai an ba shi kayan tsaron, ba su training, training za su yi kwantan, ko kuma training yadda su an musu kwantan, kuma yadda suke ɗin ana ganin su malaman gandun daji, ya zama a wadata su da wannan ɗan ƙaramin jirgin sama, drone ɗin nan ne ko?
Drone.
Drone, drone. A wadata su da drone, tunda wannan in suna gandun dajin za su samu sauƙin waƴansu su laɓe su mamaye su. In ba haka ba zai zama abu ne mai sauƙi a mamaye su. Kuma zai musu sauƙi idan suna patrol a dajikan da aka sa su, zai musu sauƙi su dinga patrol da waƴannan abebai yadda za su dinga gano musu abu. Domin su ɗin ma wa'anda ake rigimar da su, su ɗin ma duk yanzu irin wannan drone ɗin gare su, inda suke tada drone su hau saman jami'an tsaro su hasko su su gani, ko su hau saman wani ƙauye su ga halin da mutane suke ciki, suna cikin sakewa, a taƙaice su kai musu hari, su kai musu farmaki.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka dan an sa su, sai an shirya su da training mai kyau, da kayan faɗa mai kyau, yawwa, da drone ɗin nan da jiragen nan na zamanin nan, ya zama na suna da shi ba ɗaya ba ba biyu ba. Kowane team suna da shi ba ɗaya ba ba biyu ba, yanda zai zama a cikinsa akwai ƙwararrun irin wannan tashin su. In wani ya tashi nasa ya yi gabar, ya zagaya musu gabar, wani ya tashi yamma ya zagaya musu yamma, wani ya kudu, wani ya arewa. Ya zama na cewa kullum suna da report ɗin area gabaki ɗaya, kuma suna aiko da report gwamnatocin jihohinsu, don ya zama a ɗauki mataki sosai na aiko hedikwatocin tsaro na jihohinsu ko kuma na gwamnatocinsu. Ƙwarai.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aikin ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. To, Dakta, bari mu kalli umarnin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya bayar na batun kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. An jima ana irin waɗannan kiraye-kiraye ko kuma waɗannan ba da badan umarni tun tsohon gwamnatin tsohon marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shin a wannan karon ya kalli wannan umarni ko kuma ya kuka kalli kamun ludayin sabon wato babban ministan tsaro, wato kuma tsohon shugaban hafsan sojoji na Najeriya?
Ka san abin sai zama kamar yadda yake dai da haka yake yanzu. Ka san a wancan lokacin ma sai ka ga sun yi nasara, wani lokacin kuma sai ka ga wancan mutanen dajin su sun yi nasara. Haka yake a da, haka yake a yanzu. Amma na tabbata shi yanzu a sabon ministan tsaro, na tabbata yana iyakar abin da zai yi. Ai ka ga a shauran wurare wani abin da ya lafa, waɗansu wuraren ne kuma yake tashi. Saboda haka na tabbata a ƙoƙarin da suke za ma su ninka shi. Amma ina kira ga shugaban, kayayyakin zamani ka siya shugaban ƙasa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, babu iyaka. Amma duk abin da soja suka buƙata a ba su, a ba su. Abin da duk jami'an tsaro suka buƙata a ba su, a ba su. Mu kuma mutane civilians, babu yadda za a yi. Yanzu yaƙi ne ya zama ba wai da sojoji ko iya jami'an tsaro ake ko police ko DSS ba, a'a, wato rigima ce ta zama ta shafi kowa. Yadda su in sun kawo hari, duk wanda suka samu, ko jami'in tsaron ne ko waye a ƙasa, eh, sai su kama shi ko kuma su kashe shi.
Farar hula.
To haka mu ma 'yan Najeriya, duk yawan nan namu, duk abin kake zama kai ma ka taimaka tsaron Najeriya wajen ba da leakage na sirrinsu a daji, ko kuma manya-manyan su suke shigowa birane suna kama haya, suna ɓata a cikin mutane, sai za su je su ba da command sannan suke tafiya wuraren. Saboda haka duk inda ka san wani baƙonka, maƙocinka, baka yarda da shi ba, baka yarda da kaiwarsa da kawowarsa ba, ba kama shi za ka yi ba, ba kuma ga jami'an tsaro za ka yi su kama shi ba. A'a, wane kaza muna ganin motsinsa, mutane suna zuwa suna shiga gidansa, sai ga kuma sun zo sun fita, kuma kamar shi baƙon zuwa ne. Ko kuma a wane kaza za mu ga sai dare ya yi waɗansu sun zo suna tattauna wani zance. Ko kuma a wane kaza za mu ga ya fita, wani lokacin sai kwan uku ko kwan bai dawo ba, kuma ba san sana'arsa ba, ko ma yaya yake. To sai ka ga jami'i, ko ma ba ka ga jami'an tsaro ba, ka ga unguwa, mai unguwa, shi kuma ko dai ya je a police station ko kuma ya je ya gaya wa a dagaci. Dagaci kuma in ya ga shi zai kai wajen police ya kai, in kuma wajen hakimi zai kai ya kai. Saboda haka ya zama mu manoma ne, 'yan kasuwa ne, ma'aikata ne, 'yan jarida ne, duk wani wanda yake da ruwa ɗan Najeriya, wato in ya ga motsin da ba daidai ba, ya gaya wa shugabanni. Saboda abin ya zama kafin a ce civilian kowa ya mi. To amma dai ko da ba a ɗauki makami ba, a ɗauki makami biyu, da makamin addu'a da kuma makamin ba da gudunmawa wajen jami'an tsaro. Na'am.
To wannan haka yake, Dakta. Kafin mu leƙa ƙasar Amurka da tsakaninta da Venezuela, bari mu kalli Wani hanyoyi za a bi domin ganin cewar an haɗa kai, an zauna zaman lafiya daga dukkanin ƙabilu da kuma addinai domin a samu fahimtar juna da kuma haɓakar tattalin arziki? Ma'ana ma iya cewa wani hanyoyi ya kamata a bi domin a zauna lafiya tsakanin ƙabilu da kuma addinai daban-daban da muke da su a ƙasar nan?
To, wato gwamnati ta yi aiki tuƙuru. In ba ta yi aiki tuƙuru ba, abin ko an ce an yi shi ba zai yi yadda ake nufi ba. A shugabanni na siyasa ko shugabanni na ɓangare ko shugabanni na addini suna fitowa su farfaɗi maganganu yadda in suka ji wani ɓangaren ya ji wannan magana, ɓangaren addini ne, ɓangaren siyasa ne, ɓangaren ɓangaranci ne, in mutum ya ji wannan ba zai iya haƙuri ba, shi ma sai ya rama. To akwai waɗanda su gaba ɗaya ma a irin wannan mutanen da lissafa ba sa aikin kwai dare da rana zuga mutane. In sun shiga wajen ibada, a wajen ibadan nan ba sa ibadan ma sai su zuga mutanensu su yi ƙabilancin addini, su yi ƙabilancin yare, su yi ƙabilancin mazauni. A ɓangaren musulmi ne ko a ɓangaren kirista, masu wannan zige a ainihin mutane, to sai ta duk an san su masu surutu na ɓangaren musulmi, na ɓangaren kirista. Gwamnati ta ba su wato ma'ana gargaɗi, kashedi mai ƙarfi, wane da wane da wane da wane, kalaman tunzura mutane a Najeriya, ko kalaman tunzura waɗansu mutane Najeriya. Saboda haka yanzu mun ja layi, mun kafa duk mutumin da yake wa'azin tunzura mutane, to insha Allah in aka kama shi sai ya ji tausayin kansa. In dan siyasa ne, duk wanda yake kamfen ɗin tunzura mutane, duk wanda yake kamfen ɗin tunzura mutane, in aka kama shi bayan an soke lasin ɗinsa na siyasa abada sai an ɗaure. Idan ainihin masu tunzura ne a ainihin da yare ko da ɓangaranci, suna nan da yare ko da ɓangaranci. A idan aka gwamnati ta gargaɗin kuka ji kuka ci gaba da irin wannan abu, ba ku canja daga inda ɓata a mutunci da yan uwa na Najeriya da haɗin kan Najeriya ba, ba koma kuna gyara dangantaka a wa'azin ko a siyasar ku ko a ɓangarancin ku, to lalle ba kuma kun yi wannan, za mu yi muku shari'a da za ta ba kowa mamaki a duniya, domin mun gane ku ne ma masu hargitsa ƙasa, masu yamutsa ƙasa. To idan aka kira wayannan shugabannin masu yi, in a masallatai ne a sa DSS, mutane ba su sani ba, kawai dai suna tsammanin mutum ne yake zuwa sallah. In a coci ne a sa DSS da rikodar su, mutane ba su sani ba, suna tsammanin kawai dai ya zo abin nan ɗin Lahadi ne, ya zo sabis ɗin Lahadi ne. Ya zama na cewar in a wajen siyasa ne, duk ɗan siyasar da aka san mai yawan maganganu ne, to duk sanda zai hira da jarida, a duba jarida a ga me ya faɗa a ciki. In na talabishin, a duba kalamansa me ya faɗa a ciki. In aka kama shi, ɗan siyasa ne ma wanda ya fi daɗin a hukunta, domin za a iya hukunta shi a soke kwata-kwata kuma a ɗaure, kuma in ma ɓarnarsa ta yi yawa a ƙwace abin da ya mallaka. Dan ba irin wannan ake wa ɗan Najeriya ba. Ɗan Najeriya baya ji dan ka kama shi, dan ka rufe shi, amma ɗan Najeriya yana jin ciwo daga ran da aka ce an ƙwace abin da ya mallaka. Daga ran da aka ƙwace abin da ya mallaka, to nan fa hankalinsa yana tashi. Lokacin da aka yi juyin mulkin Murtala wancan, akwai 'yan siyasa, iyayenmu ne, yayyenmu ne, ba za mu faɗe su ko su waye ba. Da an zo kotu, kotu ce ta yau ta ɗaure wannan shekara 60, ta ɗaure ɗan shekara 70. Kuma aka yi wani zuwan sai a ce an ɗaure shi wannan shekara 50, wannan an ɗaure shi shekara 80. Ka gani? Su da ake ɗaurewa sai a kotu in aka faɗa da turanci, ɗayan ba turanci ya ce me aka ce, sai ya fashe da dariya, su fashe da dariya, muka koma hotel na gaya ma.
Na'am.
Ai wallahi ran da aka ce an ƙwace duk abin da suka mallaka, Wallahi sai da kuka ya hawaye a gaban jama'a. To duk wanda ka sani yake lalata, to yana jin ciwo a ce an ƙwace komai nasa, dan iya burinsa na duniya bayansa yana kai. To so in ba da irin wannan tsauraran abeban ba, in dan za a tsoron wayannan mutanen Amerika, mutane zalimai, macuta, mugaye, da za a ringa jin tsoron su, ai ba za a yi komai ba, babu abin da za a yi. Saboda haka in aka yi irin wannan, sannan kuma mawaƙi ko ɗan social media, duk wanda aka san ina da damar da zai jama'a ya bayani ko kafa da labarai ainihin na gida Najeriya, jarida ce, talabijin ne, rediyo ne, kaga na gida Najeriya, duk wanda aka ga ya buɗe kafar kowa zai faɗa sa na wato albarkacin faɗa baki ko zai faɗa abin da ya ga dama, to wannan gidan rediyo zai faɗa abin da kawo matsalar zaman lafiya a Najeriya har to nan gidan rediyo a rufe shi, kuma in ɗan jarida ce a rufe ta, in talabijin ne a rufe ta. Amma Kaftan TV ita tasha ce, ba ruwan ta gida ce ta yi kishin ƙasa, ka a rufe ta. Amma duk wanda ya yi wannan abu, kowaye kowaye man da ya kauce hanya zai zauna ina ƙoƙarin haɗa rikici, rigima da komai, ko aiki ma kake a wurin ka ba aikin kawai da dan a rufe shi ma kawai dan zaman lafiya ai ya fi ko. Saboda haka kuma da rediyoyi na ƙasashen waje da Faransa, Germany suna matsawa ƙwarai wajen yaɗa maganin da ba haka ya kamata a ce suna. Su 'yan jaridun nan da suke aiki a wannan wurare, wallahi Allah, in dai ba su canja, to ba su da kishin ƙasarsu, ba su da kishin ƙasarsu. Kuma jaridun da suke a cikinsu, in na ƙasashen wajen ne, to ba sa son Najeriya, ƙasarsu suke so. Duk rahoton da ya shafi ƙasarsu, za ka ji su da wacce ta kawo rahoton da su da suke aka ba su dama su yi magana akan rahoton da aka kawo, za ka ji su jikinsu da ƙarfi suna ba da rahoton ɗin Najeriya tana kama wuta, Najeriya ta lalace, Najeriya koma baya na. Za ka ji su in na Najeriya ne, saboda rashin wayewa da ƙwarewa, mutum yana ganin ka ainihin aikin jarida nake, ba ka kishin ƙasa ko ƙasar ka ba ta da haƙƙi. An yi dole ka zama kana kishin ƙasa, ƙasar ka tana da haƙƙi da ba ka yarda a rutsa ta ba. Ka gani, za ka ji 'yan jaridar na ƙasashen waje akwai wuraren da suke, ka ji mai rake, mai wankin hula, mai shayi, in ka ji yadda zai fantsama wa gwamnati magana ko ya fantsama wa Najeriya magana, za ka ji mai gabatar da abu. Amma za ka ji da ya ne matasa ba san me kishin ƙasa ba. Dan menene aka yi ko ra'ayin da zai ci mutunci ya kuri ta ya ba ko ya mai da shi ba komai ba? Dan menene report da aka aiko maka ka sa, in ka sa ka je bai yi ba, kar ka sa shi, kar ka sa shi. Amma haka za ka ji, bari za ka ji suna bari yanzu za mu kawo muku ra'ayin masu saurare. Za ka ji masu saurare masu da yawa 'yan wata ƙasar ne ma suke a nan Najeriya, don ana jin su Hausawa, 'yan wata ƙasar ne. Amma idan za su ba da wani bayanin ra'ayinsu na bakinsu a kan ƙasar wata waccan ƙasar tasu, za ka ji sun ba da shi daidai na yaban ƙasarsu, na yaban su da abin nan. Mu namu da namu yaran da suke aikin da nasu yaran da suke a nan da kuma wayanda ake tambaya ra'ayin jin ra'ayin jama'a, da yawa ba 'yan Najeriya ba ne ma, waɗansu 'yan can ƙasar ne suke zo ƙasar nan suka zauna. Kuma da an ce ana magana jin ra'ayi, za ka ji suna ƙasarmu, amma su suke yayyaga ƙasar, su suke kakkarya ƙasar, su suke nema su nuna Najeriya ba komai ba ce, shugaban ba komai ba ne. Kuma in wa'ancan suka yi abu, za ka ji suna yaban ƙasarsu, suna yaban kuma shugabannin ƙasar. To su da kansu masu wankin hulan nan, masu shayin nan, masu raken nan, masu waye, su da kansu da yawan asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Kuma da 'yan Najeriya a ciki sun jahilci me ake ciki a duniya, me duniya take ciki, me ƙasar mu take buƙata. Tana buƙatar haɗin kai, tana buƙatar Ba kowa ya bada me zai iya bada gudunmawa wajen ginuwarta, ba wajen wargajewarta ba. Saboda haka lalle ne 'yan midiya, 'yan jaridu, 'yan mawaƙa, to lalle ne ya zama cewar a ɗauki matakin wancan layi, an shiga layin da ya dace a yanzu. Saboda haka lalle ne a dole sai mun yi karatun ta nutsa. Na'am.
To wani haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa, dakta, za mu leƙa ƙasashen ƙetare, inda za mu je mu kalli kitimurmuran da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da Venezuela, wadda ƙasar Amurka ɗin ta kai hari ƙasar Venezuela har ta kai ga kama shugaban ƙasan, wanda yanzu haka take hannunsu. Shin dakta, ya kalli ƙasar Amurka da wannan batutuwa da take ta faman kirkiro da shi a wato sassa na duniya daban-daban? Assalamu alaikum warahmatullah. To masu kallon mu, idan kuna biye da mu dai, kun ji yadda tattauna take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz, inda muka tattauna akan batun sha'anin tsaro da kuma tattalin arziki da dai abubuwan da suke wakana a wato Najeriya, musamman daidai wannan lokaci da abubuwa suke ta ƙoƙarin yin zafi da dai sauransu. Inda na'urar dakta ta ɗan samu wato sarƙafewa, amma da zaran dakta ya dawo zai amsa mana wannan tambaya dangane da batun nan na wato Venezuela da ƙasar Amurka. To wannan haka yake, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai, kun ji yadda tattauna da ke kasance. Dakta ko ya samu dawowa? To za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Saboda ƙarancin lokaci da muka samu, za mu karkara shirin ƙarfe 3 daidai idan Allah ya kai mu, ba kamar yadda aka saba uku saura kwata ba. To ga dakta ya dawo bayan sarkafewan wato na'ura da aka samu. Dakta, barka da dawowa.
Allah sa dai bayanin da na yi ɗazu duka an ji dai.
Eh, duka wannan ya shiga. Tambayar da na yi ne bata shiga ba, shine yanzu zan maimaita ta.
Maimaita.
To tambayar da muka yi, na ce bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu je mu jiyo wainar da demokuraɗiyya take toya wasu sassa na duniya. Ƙasar Amurka tuni ta kai wato hari ƙasar Venezuela, wadda harin har ya da shi shugaban ƙasar suka kame shi, wadda tuni zuwa yanzu yana hannunsu. Shin dakta, idan aka kalli al'amura tun dawowan shi Donald Trump kan kujeran nan zuwa yanzu, da irin takalan fada da yake na Najeriya da kuma irin wasu ƙasashe na duniya da yake wannan ɗinsu yake takalar su. Shin dakta, menene fahimtar ku, kasancewar kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, kuma gashi yau ma ana damawa da ku?
To, wato irin siyasar Trump ta sa mai hankali ya koyi wani lokaci ga ɗan siyasa yakan rikice ya zama wani daban ba yadda aka san shi ba.
Na'am.
Shugabannin Amerika ɗaya bayan ɗaya, tun daga kan Reagan, aka zo kan Bush babba, aka zo kan Bush ƙarami, aka zo kan Clinton, aka zo kan Obama, aka zo kan wannan wanda ya fita. To shi kenan, mu tsallake na kwanan nan ɗin, mu dawo kan Trump ɗin.
Na'am.
A taƙaice muna bibiyar irin tsarin su da irin yadda suke so su mai da kansu a duniya. Wato a taƙaice su ne wuƙa, su ne nama a duniya. Wallahi Allah, wanda yake bibiyan wayannan mutane ya san ba sa son kowa, ba sa son komai a duniya in ba kansu ba da ƙasarsu.
To amma shi na wannan Trump ɗin sai ya zama nasa ya fi na kowa. Wato abin da ya sa nakan ce ɗan siyasa yake rikide bayan ya hau gwamnati, lokacin da ya hau, yadda nake ganin sa farka ban farko, nake cewa wannan kan ya sauka a sai ya haɗa yaƙin duniya na uku. Wallahi na faɗi zancen da ya fi sau 50. Yadda nake ganin sa wurja wurja, ashe dama ce bai samu ba, ko kuma ya bari dama sai an sake masa zaɓe na biyu, sa'an nan ya fito da manufarsa fili. To abin da ya faru kenan. Kuma dama jam'iyyar su wayannan shugabannin da aka jero, da Reagan da Bush, dama 'yan jam'iyya ɗaya ne. Dama jam'iyyar su gaba ɗaya ba ta son kowa a duniya sai kansu, sai America, sai Isra'ila. Gwara siyasar ragowar waɗanda suke su ba siyasar su ɗaya ba, su ta suna ɗan cizawa da hurawa da san talakawan duniya da san talakawan America. Yanzu da ya shigo yake wannan, in ka kula lokacin da aka ce ya faɗi zaɓe, a tarihin America ko lokacin jahiliya ba a yi tashin hankalin da aka yi yadda aka yi da shi bai da ya faɗi ba. Shi ma fa haka ya kada Mrs. Clinton ya ci zaɓen. Ba wai kada ita tsakanin Allah da Annabi ba, magudi ne da shi da Rasha sai kada Mrs. Clinton. Wani ba da baibayin zance aka ce wai ta fi shi yawan ƙuri'u da dubu ɗari nawa da dubu nawa, amma kuma shi ya ci zaɓe. Ka gani, kaga kenan ƙwararru gwanayen siyasa da suka ga ta fi shi rinjayen jama'a, sai suka bullo mata ta wani wurin da bata tsammanin za a bullo mata ba. Ana yaƙi maƙarƙashiya, ita bata sani ba, kawai sai aka ce a wata wani waje in ba su suka ce ta ci zaɓe ba, bata ci ba. To ka ga yadda ya haukace da ya ga zai koma komawa ta biyu, wa wannan ya Biden ya kada shi. Ka ga yadda rikice inda sai da aka yi kashe-kashe a majalisar Amerika a Washington. Na san wurin, na je wajen da kafata. Amma aka nuna irin yadda ake tashin hankali, kai za ka ce wato a Sambisa ake. Alhamdulillahi, to alhamdulillah sai Allah ya sa Obama ya kada shi. Kaga Obama, ai kaga duk inda mutumin kirki yake, mai sanyin hali, mai sanyin ra'ayi, mai ko da yana da wata ɓannar tasa da yake daban, wannan tsakaninsa can tun da dama ba musulmi ba ne, kafiri ne. Kafiri ai kowace ɓanna aka ce yana ciki ba maza ba damuwa. To amma dai mutumin kirki, cikakken mutum mai hankali, mai nutsuwa, mai ƙwaƙwalwa, babu irin Obama. Kaga bawan Allah nan da ya kada a shi wannan wanda aka kai kwanan nan.
Biden.
Biden da ya kada Biden, kaga yanzu yake neman ya dawo da duniya a hannunsa. Kamar yadda nake faɗa muna program, an wa duniya mulkin mallaka wajejen 1950 zuwa 1980, kusan duk ƙasashen duniya sun sami 'yanci, inda su sai dai ƙananan ƙasashe. Amma wayannan 'yan mulkin mallaka suna nan, Faransa, Ingila, Spain. Amma da ɗauko guguwar yaƙin kasuwanci gabaki ɗaya, sai da ya mai da su ma wayannan ƙasashen uku sai ya yi musu mulkin mallaka, domin kowanne ya sa masa abin da yake so, dole sai ya yi, in bai ba sai ya sa mata takunkumi. Kaga mata mulkin mallaka sabuwa ta zo, kuma balle mu shauran ƙasashe masu tasowa da ƙananan ƙasashe. Wannan kenan. Aka zo sha'anin yaƙin nan, sanda ya hau sannan aka samu rikicin nan na Isra'ila. Falasɗinawa suka kai hari, mutanen Gaza suka kai hari, suka yi nasara gagaruma wacce ta ba duniya, ta ba Amerika da Isra'ila kunya. Ko harin da aka kai na Twin Tower na New York bai ba Amerika, fada Pentagon a wancan lokacin, bai ba Amerika kunya kamar yadda suke takamar Isra'ila ko tsuntsu bai sai shi kai fita ba san da shi ba. Ya zama wayannan mutane suka yi sa'a, suka yi musu hawan ƙawara yadda suke so, kuma ƙungiya ce ba wai gwamnati ba, ta yi musu raga-raga.
To tun daga sannan Trump kaga yadda ya juya ɓangaren zaluncin yaƙi. Waɗanda suka kai wannan hari waɗansu mutane ne, wata ƙungiya ce. To amma da ƙungiyar ta gagare su, duk bugawa nan da ake, Hamas ɗin fa ta gagare su, ba sa sun rasa yadda za su yi da ita. Kuma sai suka dawo kan jama'a da ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san ma me ake ciki ba. Kuma su ce sun san 'yancin ɗan adam, 'yancin ɗan adam suke karewa. Ƙarya ne. Dukkan Amerika abin da za ta faɗa ba gaskiya ba ne, ba gaskiya. A taƙaice buƙatar su ce kawai. Kaga yadda aka dinga rushe gidan jama'a, aka dinga rushe mutane, aka dinga kashe mutane, aka yi kaca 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 kaca. Shi yasa muke bin Allah, muke bauta masa, saboda Allah wato shine mai sakamako. Alhamdulillahi, ta dosa ja in ja da Iran, ja in jan nan da Iran. A taƙaice ina fitowa Venezuela ɗin. A taƙaice wato a kwana 6 yadda ta yi wa Isra'ila, tun da aka kafa Isra'ila ba su taɓa mafarkin wani abu zai iya cutar da su haka ba. Alhamdulillah, daga nan kuma Trump shi ya haɗa faɗa a Sudan ya yi ƙarfi. Shugaban Saudiya wannan matashin ya kira shi ya zo a Yarima Salman ya kira shi ya zo a sasanta wa mutane suna faɗa.
Yarima Salman.
Kai Yarima Salman, kai ma da suke cewa ka dandada ɗan jarida, ka zuba a leda, ka je fara. Ka san da ya fara magana sai ta tare da wannan zancen.
Na'am.
Khashoggi, ɗan jarida nan na wannan Khashoggi da aka kashe, Turkiya, Khashoggi ɗin nan da aka kashe.
Na Turkiyya.
To kai kirawo su duk fa neman gindin zama ne. Ya kira su wai zo su sasanta Sudan, wai suna faɗa. Kaga daga nan shikenan Sudan kaga yadda ta zama. Kaga yadda Sudan ta zama. Kuma bayan Sudan ɗin nan, kaga irin zalunci da yake yi a ƙasashen duniya, kowa sai ya bi yadda yake so. Ba wanda ya fi matsawa ma ko gado, ba wanda Amerika ta gada wajen matsawa irin Cuba. Kuma ba wanda Amerika ta fi matsawa daga shekara 25, 30 irin Venezuela ɗin. To duk 'yan abin nan ne, Caribbean Island ne. Saboda haka kaji saboda aƙidarsa da ɗabi'arsa da halayensu, ga su suna a Caribbean Island kamar America kenan. Dai idan ka je Florida, ka je wani waje da ake cewa Key West a Miami ɗin. To Key West wani dungu ne na America. In ka duba map ɗin Florida za ga dungun ya shiga ɗan ciki haka. To wannan dungun bai fi kilo 100 tsakaninsa da Haiti fitar ruwa ba. To daga nan Caribbean Island suka fara. Yanda ya rufe musu tun da suka fito suke harkar mai, me yasa harkar man ba za a danka ta hannun America ba? Me yasa ba zai biyayya ga shugabannin America ba? Tun tsawon shekaru suke kunna wutar fitina, suke kunna wutar fitina. A taƙaice su ce ma wannan, su ce ma wannan, shekara fiye da 20 babu abin da ba su yi ba. Da Cuba, da tun da Castro yana da rai, har ƙaninsa Raul Castro ya hau, a taƙaice sun ƙi su ba da kai bori ya hau. Shi yasa ka ji fa su kai wa Colombia hari, su kai wa Cuba hari, su kai wa wannan ita wanda muke magana a kanta.
Venezuela.
Su kai Venezuela, su kai mata hari. To ka ji harin ma na Venezuela ɗanɗak suka cire shugaban ƙasar suka kawo wani. Wallahi bari na rantse ma da Allah, kuma rantsuwan nan ba za ta kama ni ba. Wallahi da wani abu ya faru a Najeriya, Amerika ce a ciki. Kuma wallahi da wani abu ya faru a Najeriya, wanda Amerika take so za ta kawo ta ɗora, irin yadda aka Venezuela. Mu so su fara yi wa abin bai yiwu ba.
Na'am. To dakta, gashi ka kwararo bayanai, gashi lokaci ya yi halinsa.
Saboda To amma zan ɗan ƙarasa ko?
To a ƙarasa minti 1.
To saboda haka Venezuela ƙarya yake yi, ba wani zancen ƙwayoyi, ba wani zancen menene, wallahi ƙarya yake. Kawai dai so yake dole.
Sai sun bar a kansu, sun ba aƙidarsu, sun bar dukiyar ƙasarsu, sun dangana ta Amerika. Ko mu a Najeriya, in muka yarda Najeriya, in muka yarda Amerika ta raɓe mu, tana neman kamar za ta yi mana wani abu, kowane ɗan Najeriya ya sani ƙoƙari take ta ga shiga a siyasar Najeriya, tattalin arzikin Najeriya, ta mamaye gaba ɗaya, komai namu zai koma Amerika. Kamar ma mu musulmi Amerika take ƙin mu, mu musulmi abin zai mana zafi yadda zai zama na cewa Amerika ya koma hannun Amerika.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To mu musulmi sai yadda Allah ya yi da mu.
To muna To muna godiya.
Na gode ne ma.
Masu kallon mu duka duka nan za mu da sa'a cikin shirin. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon namu Dr. Bature Abdulaziz, abokan aiki suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe nake na fata mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.